لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka 'yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin littafin Al-Lu'lu'atu fi Sultani, wanda wani ɓangare ne na littafin Al'ikidul Farid na Ibnu Abdurabbihi Al'andalusi. Kuma in ba a manta ba, muna magana akan kyawun sira, wato kyawun aikin shugaba, kuma har mun kai ga magana akan abin da Almarwan ibn al-Hakam ko Marwan ibn al-Hakam yake gaya wa ɗansa Abdulaziz lokacin da shi Marwan ibn Hakam ya zama shugaban ƙasa, sai ya naɗa ɗansa inda da yake shugabanci a Egypt, a Misra nan Afirka, lokacin duk tana ƙarƙashin daular Musulunci. To kuma sai ya gaya masa lokacin da zai yi bankwana da shi, ya masa wata nasiha ko wasiya wacce take ana ɗaukanta ɗaya daga cikin abubuwan da ke jagorantar masu mulki su yi adalci. Mun kai inda ya ba shi shawaran cewa ya ɗauki shawara, ya dinga shawara da waɗanda suke makusantan shi, amma kuma waɗanda suke da ilimi. To in ba ku manta ba, a rana ita yau na fara bayani akan cewa mai mulki ba masu ilimin addini waɗanda suka haddace ƙur'ani, suka san fassarar Alƙur'ani, ba su yake buƙata kaɗai a kusa da shi ba. A'a, a lokacin da ake maganar addini, to ana buƙatan irin waɗannan malamai su ba wa shugaba shawara. Amma idan aka zo ana maganar tattalin arziki, to ana so masana tattalin arziki su yi magana. In aka zo ana magana akan noma, to a samu ƙwararru akan agriculture su ba wa shugaba shawara. In ana magana akan abin da ya shafi technology, A samu injiniyoyin da suka san wannan harka su yi magana a kai. Don haka za mu ci gaba da bayanin da shi Marwan ibn al-Hakam yawa ɗansa. Sai yake cewa fa illam yastabin laka.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم يستبن لك فاكتب إلي يأتك رأيي فيه إن شاء الله تعالى.
Wato yake cewa fa illam yastabin laka, in abin bai bayyana a gare ka ba, ka nemi shawarar ƙwararru, amma duk da haka abin bai fito maka fili ba. Wani abu nan kuma da za mu lura da shi shine shawara ba umarni ba ce. Idan mutum ya ba da shawara, ba dole ba ne a fahimta, don haka ba dole ba ne a ɗauka. In ya ba da shawara, ta iya yiwa a kasa fahimtar abin da ya faɗa, da haka ba a ɗauka ba. To idan aka ba wa shugaba shawara sai bai gane ba, to mai ba da shawaran nan kar ya ce ya daina bayarwa. To gobe ma ya ƙara bayarwa, jibi ma ya ƙara, wata ran zai gane in bai gane ba. Sai dai in an gane da gangan dan ya rena mutanen ƙasa shine yasa baya ɗaukan shawarar kowa, to anan sai a zuba masa ido, kuma in ta kama a ɗau mataki a kan shi, mataki wanda doka ta ce a ɗauka idan shugaba ya bauɗe. To sai ya ce idan baka abin bai fito maka fili ba, faktub ilayya, to ka rubuta min a matsayina wanda nake da matsayi uku da ya sa dole ka nemi shawara a wajena. Babba daga ciki, ni ne mahaifinka. Na biyu, ni na naɗa ka akan matsayi. Na uku kuma, ina da ƙwarewa, abin da ake kira experience, ina da ƙwarewa akan sanin abin da wannan jiha ta Misra take, domin na yi gwamna a wajen kafin kai. Da haka sai ka rubuta min, ya tika ra'ayi, a nan ra'ayina zai zo maka fihi akan wannan, insha Allahu ta'ala, in Allah maɗaukakin sarki ya so. Wa in kana bika gadabun ala ahadin min ra'iyatika fala tu'akhidhu bihi inda sauratul gadabi. Idan kuma kana da fushi akan wani daga cikin talakawanka, to kar ka yadda fushin nan ya sa ka kama shi a lokacin da kake cikin fushi. Ba a so shugaba ya wato ɗora emotion ɗinsa, abin da yake ji a zuciyarsa na fushi ko na ƙauna ko na ƙiyayya, ya sa shi ya yi wani abu akan talakawa. Ba a son wannan. Wahbis anhu uqubataka hatta yaskuna gadabuka. Ka tsare fushinka daga wannan, ka tsare uqubarka, hukuncin da zaka masa ka tsare, ka fasa har sai fushinka ya kwanta tukun, ya ka nutsu. Summa yakunu minka ma yakunu. Sannan duk abin da zai kasance sai ya zo maka wa anta sakinul gadabi, a lokacin kana fushinka na kwance, muntafi'ul jamra, zafin zuciyarka ya da shi. Fa inna man ja'ala sijina awwala, fa inna awwalu man ja'ala sijina kana haliman za anatin. Domin farkon wanda ya sanya kurkuku ya zama shi mai haƙuri ne, mai nutsuwa. Wato nan yana nuna cewa ba a so shugaba ya yi fushi. In ya yi fushi, ba a so ya yi hukuncin shi akan fushi. Wani lokaci dole shugaba ya yi gaggawan ɗaukan mataki. Ai kun ga abin da muke ciki a ƙasarmu a yau. Wannan gwamnatin ta nuna wani abu kaman da gaske take yi akan faɗa da cin hanci da rashawa.
Saboda an sauke minista akan 'yan ƙasa sun koka akan abin da take yi na almundahana da dukiyar al'umma. Yin almundahana da dukiyar al'umma ba abu ne wanda za a tsaya a yi wani abu a kai ba, ba a yi wani abu a kai ba. Dole ne a yi wani abu a kai. Muna yaba wa ƙungiyoyin sa kai, wato ƙungiyoyin abin nan farar hula da suka yi ta maganganu har aka kai ga wannan abu. Kuma wannan abin da ya faru zai nuna maka irin yanayin da ake ciki, musamman in ka hada da na ɗaya kuma ministan wacce take duk in ka lura da badakalar da aka yi a waccan gwamnati ake yake gaban EFCC, da wannan kuma wacce ake tuhuma shi ma yana gaban EFCC, akwai wani abu da suka haɗu a kai. Na farko, dukkansu mata ne ko? Na biyu kuma, dukkansu a ma'aikatar da aka ware kuɗi don agaza wa talakawa a nan suka yi ɓanna. To a nan muna da tsokaci da za mu yi na farko ga masu kira zuwa ga haƙƙin mata a ƙasar nan, masu cewa a dinga ba wa mata muƙami. To ya kamata ku je ku gyara cikin gidanku, domin in ka lura ba waɗannan biyun ne mata da kaɗai da aka same su da badakala ba. In lissafi na daidai ne, sun kai takwas. Mace a ɗora ta a matsayi bata daɗe ba a gano wata mummunar badakala. Don haka masu kira zuwa ga a ba wa mata mukamai, ku je ku gyara cikin gida, ku fara kamfen mata su zama masu amana. Kada a ba wa mace matsayi ta zo ta rasa kuma tausayi irin na uwa. Matar da aka ba ta matsayin ministan jin kan talakawa, ai kamata ya yi wannan ɗabi'a na mace na tausayi ya bayyana a gare ta, ya zama tana jin tausayin al'umma, ba za ta iya yin almundahana ko kuma ta yi sakaci wasu su yi almundahana da dukiyar 'ya'yan talakawa bayan Allah ba. Sannan kuma tsokaci na biyu, gwamnati ta tsaya da gaske ta tabbatar ba wai an dakatar da ita an ce ta je EFCC maganar ta ɓata a nan ba. A'a, lallai ne binciken nan ya kai ƙarshe kuma a hukunta ta. Domin me? Domin a kan fa cewa wasu suna wawure tallafin da aka ba wa talaka, akan haka fa aka jefa talakan Najeriya a cikin bala'i, aka cire masa tattalin arziki, abin nan tallafin man fetur ya zo tattalin arzikinsa ya lalace, wahala ta yawa, tsada ta yawa. To kuma a ce duk da haka an ware kuɗin don tausayawa waɗanda bala'i ya shiga, tallafin man fetur ya sa su a cikin bala'i, kuma wai a ce wata kawai ta zo ta wawure ko ta yi sakaci an wawure. To sannan tsokacinmu na gaba shine ku je ku duba cikin ministocin nan gaba ɗaya, shin akwai wanda ya fita ƙarancin shekaru kuwa? Ita wannan ministar, tambaya nake, akwai wanda ya fita ƙarancin shekaru cikin jerin ministocin wannan gwamnati? Akwai? Babu. To idan kwa babu, to nan kuma sai mu dawo maganan matasa. Yaya za a bari matasanmu su zama haka, su zama su ma rubabbu ne? Idan aka ɗauko matashi aka bashi matsayi, shi ma za a samu matsala. To nan ma ya kamata matasa ku tashi tsaye wajen gyara halayenku, domin idan an ba ku ƙasa nan gaba ya zama na cewa ba za ku lalata ta ba. Wannan kuma ya nuna maka irin gurɓacewar tarbiyya da ta faru a ƙasa, har matasanmu ma ba sa kishin gobe. Idan tsofaffi waɗanda sun gama cin rayuwarsu an ba su matsayi sun yi sakaci, to shi kuma matashi wanda ya kamata a ce yana hangen gobe bai kamata ya yi sakaci ba. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan Haske da muka gano na cewa za a yi da gaske wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, don man ba wannan bace farko. Kun ga an kama gwamnan, tsohon gwamnan babban banki, sannan kuma ga wannan tsohuwar minista, to ga kuma wannan minista an sauke ta, za a yi bincike, sannan akwai wasu ma'aikatu da aka sake saukewa. To mun gode, muna son a dinga wannan, gwamnatin ta ci gaba da yin irin wannan, ba sani ba sabo ga duk wanda ya yi wasa da dukiyar ƙasa. Saura abu ɗaya muke so mu ga kazar-kazar, shine batun tsaro. Mun ji ya tara manyan masu ruwa da tsaki ko manyan shugabannin tsaro, ya yi maganganu masu ƙarfi. To amma ba ma son abin ya tsaya a maganganu, muna so a ɗau matakan da za su sa lallai a samar da tsaro. Matakan da za su sa lallai a samar da tsaro a ƙasar nan kuwa, daga ciki akwai maganar gyara ma'aikatun tsaro ɗin nan, musamman waɗanda suke ɗauke da makamai. To lallai a ba su kayan aiki da ƙwarewa da kuma tattalin arziki, wato a dinga biyan su albashi mai tsoka. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. To sai kuma ya ci gaba da cewa:
ثم انظر إلى أهل الحسب والدين والمروءة فليكونوا أصحابك وجلساؤك، ثم اعرف منازلهم منك على غير استرسال ولا انقباض.
To sannan sai ya ci gaba da cewa: su manzur, sannan kuma ka tsaya ka duba, ka tsaya ka yi nazari. Idan an ce sun manzur, to ana nufin ka tsaya ka yi nazari. Shi yana gaya wa ɗansa ne, wanda ɗan nan nasa yana so ne ya ci nasara. In kana son ɗanka ya ci nasara, ka tsaya ka gaya masa cikin nutsuwa, ba tare da abin nan, ba tare da abin da zai tayar da hankali ba, ba tare da duka ko zagi ko abin da ya kama da wannan ba. Ka gaya masa cikin nutsuwa, ka ce ga abin da za ka yi. To irin wannan nasiha ta fi zama. To shi yanzu yana masa wannan nasihar, ya ce sun manzur, sannan ka tsaya ka yi nazari. Kullum nazari yana sa a ci nasara. Ka duba a cikin julasa aka, abokanan zamanka, ka duba, ka tsaya ka nutsu, ka duba, ka samu zawil hasabi waddini wal muru'a, ka samu ma'abota dangantaka mai kyau, wanda aka ce babansa babban mutum ne, to ana sa ran ya masa tarbiya. To sannan kuma ma'abota addini, waɗanda suke tsoron Allah, wanda addini zai hana su cutan al'umma, ba masu zuwa coci da masallaci ba. Kun san idan an ce ma'abota addini a ƙasar nan, sai mu ɗauka masu cika coci da masu cika masallaci. A'a, addini ya wuce nan. Duk wanda zuwa masallacinsa bai hana shi satan dukiyar al'umma ba, bai hana shi kashe mutane ba, bai hana shi bata al'umma, lalata abubuwa ba, to wannan bai da addini. To sannan wal muru'ati, da kuma waɗanda suke da mutuntaka, liyakunu ashabaka wa julasa'aka, su zama su ne abokanan tafiyarka, su ne abokanan zamanka. Ana sanin shugaba zai yi abin kirki ne idan aka ga 'yan fadarsa, makusantansa mutanen kirki ne. Domin anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi. Kada ka tsaya kana tambayan mutum menene shi, a'a, ka koma ka tambayi wane ne abokin tafiyar shi. Summarfa manazilahum minka ala gairihim.
Sannan duk wanda ka bashi matsayi, to ka ɗaga matsayin shi akan waninsa. Ba laifi ba ne wannan, a ba wa waɗanda suke makusanta shugaba motoci da kayan aiki da kuɗaɗe da gidaje, amma kada a kwashe dukiyar al'umma a kai ta ɓangare ɗaya, a ba wa wasu kuɗaɗe masu yawan gaske mahaukata, a bar su masu ɗiba da kansu, babu mudu babu skeli. Haka fa ake tafiya a yanzu. In ka je ka duba ɓangaren majalisar ƙasa, irin kuɗin da ake kashe mata, da ɓangaren fadar shugabar ƙasa, irin kuɗin da ake kashe masa, in ka zo ka kwatanta da abin da ake kashewa sojan da yake ɗauke da bindiga da ɗan sandan da yake ɗauke da bindiga, sai ka gane cewa lallai ba a yi niyan samar da tsaro ba. Don da an yi niyan samar da tsaro, to za a ba su kayan aiki da albashin da ya dace. To da haka sai ya ce ka ɗaga su, wato amma akan ka'idan ala gairistirsalin walan ƙibadin, ba tare da an sake musu ba iyaka ba, kuma ba tare da an musu ƙwauro ba. Haka ake son ma'aikata su zama. Daga cikin abin da za a yi a gyara ƙasar nan akwai daidaita albashi. Domin saboda rashin daidaita albashi ne a ƙasar nan yasa za ka ga mutum yana aiki a gwamnatin tarayya kuma yana ƙoƙarin ya bari ya koma wani ɓangaren na gwamnatin tarayya. Ko ba haka ba ne? Ko ba ka ganin mutum in yana karantarwa misali a Federal Government College, ba a gwamnatin tarayya yake aiki ba? Idan ya samu aiki a Federal Inland abin nan Revenue, ba zai bari ba? Ko kuma ya samu aiki a Central Bank, ba zai bari ba ya koma can? Saboda me? Saboda can an ba su ba iyaka, nan kuma an masu ƙwauro. To dole ne ya zama salarin gwamnati gaba ɗaya, basic salary, ya zama daidai ne. Hakanan duk wani allowance, in ba wanda ya zama na musamman ba, kamar mutumin da yake ɗauke da bindiga aka tura shi ya je ya shiga yaƙi da 'yan ta'adda ko da wani abin da zai ɗauki bindiga, tana iya yiwa ya rasa ran shi, to a bashi allowance na daban, wannan ba laifi ba ne, saboda ya fuskanci hatsari ne. Amma wannan ya yi digiri, wannan ya yi digiri, ka zo ka ɗauke su duka a gwamnatin tarayya, amma a ce albashinsu ba iri ɗaya ba ne. Yanzu aka ɗauki mutum da digiri a Central Bank, aka ɗauki mutum da digiri a ɗan sanda, wane ne ya fi albashi? Ha? Central Bank ko? To yaya za a yi ɗan sandan nan ya je ya tinkari mutuwa? Ina fata ana fahimta. Daka dole ne a gyara albashin ƙasa ya zama ba a sake wa wasu an riƙe wasu ba. Aqulu hadha wa astakhlifu Allah alaika. To ina na gaya maka iya wannan, to kuma zan barka da kai da Allah, zan barka a hannun Allah, tunda na baka matsayi kuma ina maka na maka nasihar abin da ya kamata ka yi. To ba Marwan ibn al-Hakam ne kadai yake wa ɗansa wasiya ko nasiha wacce za ta shafi al'umma kuma ta gyara su ba, inda za kowa zai lura da ita. Akwai Mu'awiya ya taɓa shi kuma yi wa ma'aikacin shi Zayyad wata magana wacce take da ban mamaki. Shine ce min Mu'awiyata ila Zayyad fi rajulin farra ilaihi.
قال أبي بكر بن أبي شيبة عن عبد الله بن مجالد عن الشعبي قال: قال زياد: ما غلبني أمير المؤمنين معاوية في شيء من السياسة إلا مرة واحدة.
Wato ma galabani, sannan kala abu ba abi ba, kala Abubakar ibn Abi Shaiba.
Abubakar Ibnu Abi Shaiba yana ɗaya daga cikin masu rawaito hadisi da tarihi. To yana ba da labarin an Abdullahi ibn Mujalidin an Sha'abi, abinda aka samo daga Sha'abi, kala ya ce, kala Zayyad, Zayyad ya ce. Zayyad yana ɗaya daga cikin gwamnonin Banu Umayya. To lokacin yana gwamna ne yake faɗan wannan, ya ce ma galabani amirul mu'minina Mu'awiyatu fi shay'in min siyasati illa marratan wahida. Wato amirul mu'minina Mu'awiya bai taɓa rinjaya ta a wani abu na siyasa ba sai so ɗaya. Domin shi Zayyad daman an san shi ƙwararre ne wajen siyasa, ya iya tafiyar da jama'a, shine siyasa. Tafiyar da jama'a, shugabancin jama'a shine siyasa. Kuma manufanta shine sanya jama'a su ji daɗi, su samu walwala. Siyasa idan bata sa mutane jin daɗi da walwala ba, to waɗanda suke jagorantanta ba su iya ba, ba su fahimce ta ba, ba za kuma ta mai da ƙasa ta ci gaba ba. Ko kuma in gaya muku sunanta wanda kuka fi sani, demokuraɗiyya. Idan ba ta sa mutane walwala da jin daɗi ba, to waɗanda suke jagorantar ta ba su iya ba, ba su fahimce ta ba, kuma ba za ta kai ƙasa ga gaci ba. To shine yake cewa Mu'awiya bai taɓa rinjaya ta a siyasa ba sai so ɗaya. Ya ce ista'amaltu rajulan fakasara kharajuhu. Na ɗora wani shugaban province, wani yanki, na sa wani shugabanci a wani yanki, sai lissafin harajinsa ya karye. Ma'ana kuɗin da ya kamata ya kawo na haraji sai bai kai limit ɗin da ake so ba. To shikenan, fakashiya an uaqibahu, sai ya ji tsoron zan iya masa uquba, ba zan ƙyale shi ba. Kuma haka ya kamata shugabanci ya kasance, yan uwa. Duk inda ya kamata a samo kuɗi, a samu kuɗin shiga ma gwamnati, to duk wanda aka ɗora shi akan wannan wajen, idan aka ga ya kawo kuɗi sun yi baya, sun yi ƙasa, to ya zama abin tuhuma, sai ya yi bayanin ta ina aka samu tasgaro. Ba a wasa da dukiyar al'umma. Babu gwamnatin da za ta ci nasara matuƙar tana wasa da dukiyar al'umma, tana bari dukiyar al'umma na zirarewa su tafi aljihun wasu mutane. To saboda haka da ya ga ya ji tsoron kar in azabtar da shi, to sai ya tafi. Fafarra ilaihi, sai ya gudu zuwa wajen Mu'awiya. Wato ya gudu daga gaban gwamna ya tafi wajen shugaban ƙasa. Fastajara bihi, sai ya nemi mafaka a wajen shugaban ƙasa, fa ammanahu, sai ya bashi fako. To a nan duk da shi Mu'awiya yana da inda ya duba, to ba haka ake so ba. Ba a so mutum mai laifi ya zo ya nemi mafaka wajen shugaba, sai dai in shugaban ya gane cewa ta iya yiwuwa bai yi laifin ba. To haka kuma ake Mu'awiya ya yi tsammani. To fakatabtu ilaihi, ni ko sai na rubuta masa cewa ko dai ya hukunta shi ko ya aiko min da shi in hukunta shi. Inna hadha adabun sawwa'un min qibali. To shi kuma sai ya rubuto, wato fakataba ilayya, sai ya rubuta min. Bayan na rubuta masa na ce wannan yayi mummunan ladabi daga gare a gare ni, sai shi kuma ya rubuta min cewa innahu la yanbaghi an nasusan nasa siyasatan wahidatan. Baya kamata dukkan mu gwamnatin gaba ɗaya mu taru mu yi siyasa iri ɗaya ga mutane. Bai kamata ba. Ba a so gwamnati ta zama kaifi ɗaya, ko ta ina ba daɗi ko kuma ko ta ina laushi. Sai ce na farko, lana Nilu Jami'an, gaba ɗayanmu bai kamata mu yi taushi ba. Fatamrahun nasu fil ma'siya, sai mutane su dinga alfahari, suna sabo, suna keta doka yadda suka ga dama. Ba a so gwamnati ta yi rauni wajen tsayar da doka, sai mutane su dinga yin abin da suka ga dama. Kidnapping ɗin nan da yake yin yawa, wallahi abubuwan da suka jawo ya zama persistent, ya zama ya ƙici ya ƙi cinyewa, wallahi suna da dama. Manya daga ciki akwai guda uku. Na ɗaya dai shine rashin tunkaran abin yadda ya kamata, ba a tunkare shi yadda ya kamata ba. Dole ne a canja approach. Daga ciki ɗazu na faɗi wani abu, shine ba wa jami'an tsaro goyon bayan da ya kamata a ce suna da shi na kayan aiki da ƙwarewa da albashi. Sannan su suka san tsare-tsaren su na tsaro, ni wannan ban san shi ba. Amma na biyu daga ciki shine akwai cin hanci da rashawa da ya yi katutu a ƙasar nan. Saboda haka dole ne a yi bincike a gano waɗanda suke wa yaƙi da ta'addanci zagon ƙasa a ƙasar nan. Ta iya yiwa saboda cin hanci da rashawa ko rashin kishin ƙasa ko kuma sakaci da aiki. Shi yasa za ka ga ana samun tasgaro, ana samun matsaloli a wajen aikin da jami'an tsaro suke yi. Sannan na uku, ba a ɗaukan matakin da ya dace akan waɗanda aka kama su. Shi yasa ba a tsoro. 'Yan ƙasa suna ganin kamar ba wani abu in an kama su. Da haka kake samun informers da yawa, har ma a kama mace tana sayarwa da tana abin nan dillaliyar makami ce ga 'yan ta'adda. To dole ne a yi ƙoƙari a gyara waɗannan abubuwa. Ya zamana shugabanni ba sa yin sassauci a wurin da ba a san sauci. Shi yasa ya ce bai kamata a ce gaba ɗayanmu mu yi sassauci ba, domin mutane za su dinga yin sabo, za su dinga yin laifi kai tsaye. Wala nastabiddu jami'an, kuma bai kamata mu yi tsauri gaba ɗayanmu ba. Fanuhammilan nasa alal mahaliki, har mu je mu ɗora mutane a halaka. Walakin takunu anta lishiddati wal galaza, a'a, sai dai kai ka zama mai tsanani. Wa akunu ana lirra'fati war rahama, ni kuma in zama mai tausayi. To ana son shugaba ya zama mai tausayi, amma ba ko da yaushe ba. Ana so ya zama mai tausayi a wajen waɗanda suke masu bin doka, masu zama lafiya a ƙasa, to a tausaya musu. Amma waɗanda suka zama masu tsanani, masu karya doka, to a musu tsanani. Ko manzon Allah ma sallallahu alaihi wa sallama da ya zama shugaban rahama, ai bai zama mai rahama ma kowa ba. Shi yasa mai ishirini yake cewa fasasa jami'an nasi linan wa shiddatan, ya jagoranci dukkan mutane linan wa shiddatan, da sassauci a wani lokaci da kuma tsanani a wani lokaci. To yanzu kuma za a yi magana akan ma yu'khadhu bihi sultanu min alhazmi wal azami.
ما يؤخذ
Ma ya'khudhuhu sultanu kenan.
ما يأخذه به السلطان من الحزم والأزم. قالت الحكماء: أهزم الملوك من قهر جده.
Man qahara jadduhu hazalahu. Wato ma ya akhudhu bihi sultanu min alhazami wal azami, wato abin da ya kamata mai mulki ya ɗauka Na wato yi da gaske da kuma azama. Ya ɗau azama, kar ya yi wasa. Sai ya kawo maganganun a hukama, ya ce ƙalatul hukama'u, masana azanci na cewa ahzamul muluki man ƙahara jidduhu hazalahu. Wato shi wanda ya fi kowa yi da gaske a cikin masu mulki shine wanda dagewarsa ta karya wargin shi. Kowane ɗan adam yana da wani ɗan wargi da yake da shi. To ana so dagewar mai mulki ta karya wargin shi, yi da gasken shi ya karya duk wani abu da yake so a zuciyar shi na hutu da sassauci. Wa galaba ra'ayuhu hawahu, kuma ya zama ra'ayinsa, abin da ya fahimta, abin da yake so ya yi, ya rinjayi son zuciyar shi. Babu abin da yake karya ƙasashen Afirka kamar ƙyalewa da shugabanni suke yi, son zuciyarsu yana jagorantar su akan mulkin da suke yi, ko kuma son zuciyar wasu 'yan jam'iyyarsu ko kuma 'yan iyalansu. Wannan shi yasa Afirka take cikin bala'i. Yanzu ka ɗauki yanayin da duniya za ta shiga a wannan shekara 2024. Ai masana suna hasashen cewa 2024 ɗin nan shekara ce da za ta zama mai hatsari, amma akan wasu ƙasashe. Tattalin arzikinsu zai daɗa rikicewa, sannan za a samu tsadar rayuwa ta ƙaru. Daga cikin irin waɗannan ƙasashe a Afirka, number one ita ce Najeriya. Ba fa halin da ake ciki nake gaya ma ba. Masana abin da suka hanga shine abin da zai faru nan gaba a wannan shekara. Za a samu ƙarin tashin farashin kayayyakin masarufi da rikicewar tattalin arziki. To matsalar irin wannan hasashe shine galibi yakan tabbata. Kuma so da yawa idan an yi wannan hasashen, shugabanni ya kamata su yi wani abu a kai. Muna fatan su yi, amma galibi ba a cika yi ba. Ai hasashen cewa za a shiga tsadar rayuwa a ƙasan nan, mu dai mun daɗe muna magana a kai. Tun shinkafa tana neman ta kai 10,000 na fara magana. Na ce gafa bala'i na tunkarowa, amma me biyo baya? An ji an yi wani abu? Ba gashi yanzu ta wuce 50 ba? Kuma sakaci ne da abin nan yasa aka bari abin nan ya kai haka. Wallahi ana da yanda za a yi abinci ya yi sauƙi a ƙasar nan. Ana da yanda za a yi a tinkari wannan tsadar abincin, alal aƙalla ko bata koma baya ba, ko abincin nan bai rikito ya yi arha ba, to alal aƙalla a tare shi kar ya ƙara yin gaba. Wallahi ana da yanda za a yi. Sai dai tun da talaka abin ya shafa, na ƙasa can shine abin ya shafa, to shi yasa za ga ba damu ba. Domin ka lura da kyau yadda abin yake. Idan ana tsadan abinci aka ce shinkafa ta kai naira 50,000, da mutumin da yake karɓan albashin da ya doshi miliyan 1 a wata, da wanda yake karɓan 20,000 a wata, wane ne zai sha wahala? Kaga mai karɓan 20,000, talakan ƙasa, shi zai sha wahala. To in ka kwatanta da shi kuma da wanda bayi da albashin ko kwabo a wata, ɗan rabbana A wadata mu. To shi kuma waye zai fi shan wahala? Sannan ka zo 'yan kasuwa, da mutumin da yake da jarin miliyan 10 da kuma wanda yake zuwa ya karbi kwandon tumatir bashi ya kasa sai ya sayar ya biya, wane ne zai sha wahala? So da haka kullum na ƙasan ƙasa suke shan wahala, shi yasa kaga bai dami kowa ba. Amma duk da haka muna kira, akwai abin da za a iya yi. Za a iya sa maganar abinci ta zama emergency a ƙasa. Tsaro ma ba a sa masa emergency ba, balle abinci. Amma duk da haka dai muna kira, lallai na farko tukun a yi ƙoƙari a samar da tsaro. Samar da tsaro zai karya farashin abinci, domin in ka ce za a yi noman rani ma, to wuraren da ya kamata a yi noman babu zaman lafiya, ya za a yi a yi noman? Wani lokaci sai an yi noman ma a hana mutane zuwa su yi girbi, ya lalace. Wani lokaci ma a ƙona abincin. Duk an yi a ƙasar nan, ko in ce ana yi. Saboda haka dole ne a ɗauki mataki a kan nan. To shi yasa yake cewa waja'ala lahul fikru sahiban yuhassinu lahul awaqibu. Sannan tunani ya sanya wa wannan shugaba, wato ya sanya tunani ya zama abin da zai kyautata masa ƙarshen al'amari, wanda zai sa ya duba ƙarshen al'amari. Ai rashin duba ƙarshen al'amari shi yake sa ake ɗaukan wasu, ake yin wasu policies, wasu manufofi waɗanda ba sa iya amfanar da ƙasa, sai dai su cutar da ƙasa. Ba a kallon ƙarshen al'amari, kawai ana cewa ne a cire tallafin man fetur, ba tare da lura da cewa mutum nawa ne zai shiga bala'i a ƙasa an cire ba, ba tare da yin wani tsari da zai hana ko da an ware kuɗin ba da tallafi kar wani ya kwashe ba. Kaga ai kamata ya a ce da an zaɓo wani wanda ya san ciwon kan al'umma, an sanya shi a abin da ya shafi tallafawa al'umma. Ai daga ganin kura kai kasan za ta ci akuya. Tsakani da Allah, daga ganin kura ba ta yi kama da za ta ci akuya ba? Ha? Ai daga ganin wani in ka ba shi dukiyar tausayin al'umma, daman bai yi kama da masu tausayin al'umman ba. Da haka nan gaba idan za a ɗauko wanda za a bawa dukiyar tausayin al'umma, to lallai ne ya kamata ya zama ya yi kama da mai tausayin al'umma ɗin. Ai akwai su a ƙasar nan. Wallahi akwai waɗanda idan ka ba su dukiyar tausayin al'umma, daman su can su masu tausayin al'umman ne. Sunansu ne kawai ban sani ba, ko kuma ba zan iya kamawa ba, amma dai kai ma ka sani a ƙasan nan akwai mutane waɗanda da ka gansu masu tausayin al'umma ne. To irinsu in an ba su amanar dukiyar al'umma, to ba za ta salwanta ba. Ko da wani abu ya salwanta, to lallai za ka ga mafi yawa ya kai ga ƙasan al'ummar da ake bukata. A je a duba rekod mana a gani, a je a duba abin nan. To don haka wanda yake kallon ƙarshen gaban al'umma, ƙarshen goban al'umma, shine zai tsaya ya yi abin da ya dace. Wa araba an damirihi fi'luhu, kuma shugaban da aikinsa kawai zai fassara maka abin da yake cikin zuciyar shi, ba sai ya tsaya yana ta dogon surutu, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. A'a, a ƙasa za ku gani. Da ya samu shugabanci za ku ga rayuwarku tana canjawa, tana haske. Ku sani ni ba na cikin masu tunanin cewa wai gwamnati ta ɗauki kuɗi ta baka bilhaƙi wa bilbaɗili ko kuma wa bihima ma'an. A'a, Ni ina da tunanin cewa gwamnati ta gyara ƙasa, kowa ƙoƙarin shi ya fice shi. Ɗan kasuwa mai ƙwazon nema, mai ƙwazon kasuwanci, ya yi kasuwanci cikin walwala ya samu dukiya. Ma'aikacin gwamnati a ba shi haƙƙin shi na aikin gwamnati. Ɗan kwangila a biya shi iya abin da ya yi na kwangila bisa dokokin Procurement Act. Kowa ya samu kwabo a jikin gwamnati ya zama cewa ya cancanci ya samu wannan kwaban. A sa walwala a cikin ƙasa, abinci ya yi sauƙi, a samu tsaro, a samar da masu zuba jari su shigo, masana'antu su yi aiki, a ɗauki ma'aikata, kowa duk mai ƙwazo ya samu aikin yi in yana nema. Shine abin da muke nema ƙasar ta zama. Mu ba ma cikin masu jiran wai a ɗebo kuɗin gwamnati a bamu. Mu dai a gyara ƙasa, amma in haƙƙinmu ya zo mu ma a bamu. Ba mu ce da ya bamu haƙƙin da ba namu ba, amma haƙƙinmu kara danne. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ya ce walam yakda'hu ridahu an suqutihi wala gadabuhu an kaidihi. Kuma shugaba ya zamana cewa amincewarsa bata kasance ta yaudare shi ya kasa yin fushi a inda ya kamata ya yi fushi ba. Wai dan ka naɗa mutum matsayi kana son shi, kuma ka ƙi kama shi idan ya kama a kama shi ya ci kuɗin al'umma, ko kuma ka ƙi bayar da shi a yi bincike. Hakanan kada fushinka ya hana ka ka tsaya ka yi abin da ya kamata. Ai wasu saboda ana fushi da su ne yasa ba za a kira su a sa su ku zo ga an san za su iya kaza, amma ba za a sa su ba. To ba a son shugabanci da haka. To sai wasiyatu Abdulmalik liwaliyi ahadihi Walid, wasiyar da Abdulmalik yana shugaba yawa ɗansa kuma waliyul ahad. Lokaci yayi ne? To sai mu tsaya a nan. In mun zo rana ita yau za mu yi magana akan wasiyar da Abdulmalik yawa ɗansa abin nan waliyu ahad Walid. Allah ya sa mu dace. Liman a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.